Baba Suda, Sarkin Labari.
An yi zargin wani ciyaman a nan Kano ya nannaushi bakin wani ɗan koren siyasa, yana cikin tafiya a mota ma ya taka birki ya fito ya kukkutufe shi.
Ciyaman ya kama duka na, kaga dai inda ya mun. A yanzu haka ba ni da lafiya.
To an dai yi zargin kalaman su Honorable an ci taliya ta ƙarshe ya gaya masa, idan zaɓe ya sake zagayowa sai sun canja shi.
Sai na ce Dawakin Tofa sai mun canja. Daga wannan suka riƙe mota ya fito ya riƙe ni.
To ko yanzu ya aka ƙare? Ita kuwa wata tsaleliyar budurwa sharaɗin ƙarfin tuwo da ƙarfin ƙwanji ta saka wa wani saurayi, inda ya ɗaga ƙarfe mai haɗe da kankaren siminti mai nauyi da hannu ɗaya sau uku, to ta yarda a ɗaura musu aure.
Yaron nan ya ɗaga abun nan so ɗaya, ya ɗaga biyu, ya ɗaga uku.
To fa ya ɗaga ɗin, abokai kuma sun siyo alewa da biskit an tara ƙofar gidansa an yi ɗaurin auren.
Suka zo suka so biskit da alewa aka zauna aka ɗaura aure.
To an dai saka Laraba a yau za a sha biki a kai amarya ɗakinta, ‘yan uwa da abokan arziki su kuma suka yi ta kawo gudunmawar kayan abinci da suturu kafin yau ɗin.
Eh, gaskiya ne, an kakkawo tallafi da dama duk na hidimar biki ne.
To ga gudunmawar an tara ranar kuma ta zo, amma kuma bikin ya gagara yiwuwa, maji me ya tsaye da shi kuma ina aka kwana. Su kuwa wasu mata da ake zargin ‘yan bara sana'a ne a saman gadar ƙarƙashin ƙasa ta Kabuga, aka kuma yi zargin idan dare ya yi ana ɗaukansu a je ai ‘yan abubuwa.
Sai ƙarfe 9n dare ya yi, za ka ga yadda ake ɗibar yaran nan mata da su wa'annan manyan mata ana tafiya wurare.
To yau dai sun gamu da fushin mahukunta gaba ɗayansu su da ‘yan koransu.
In ka duba cikin mota za ka ga cike take da ƙananan yara da mata manya da 'yan mata.
To za dai mu jiya aka ƙare, don wani ma ya shiga motar da kansa an ce ya fito ba ta shi ake ba.
Eh, ni da kaina je na kai kaina, sai ogan sai ya ce ka ji abin da ya sa.
Wani labari mai zafi ya shigo da ɗumi-ɗuminsa, an yi zargin wata mata ta yi wa ɗan kishiyarta sirace a ruwan zafi kamar tsoman Lipton, yanzu ya mutu babu shi.
Yana "Wayyo anti, wayyo anti, zaki kashe ni." Tana "In kashe ka mana."
Ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wadda gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Majalisar Dokokin Kano ta yi dokar kafa hukumar kula da manyan allunan talla da tsaftace harkar tallace-tallace da aka fi sani da billboard a turance a kafafen yaɗa labaran Kano domin samarwa da gwamnatin ƙarin hanyar samun kuɗin shiga a jihar. Amincewa da kafa dokar ya biyo bayan karatu na uku kan ƙudurin dokar da majalisar ta yi a zamanta na ranar Laraban nan. Shugaban masu rinjaye na majalisar, Lawan Hussaini Dala, ya ce allunan tallan na daga cikin manyan hanyoyin da ƙasashe suke dogara da su wajen samun kuɗin shiga da kuma tsaftace birane. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa Amnesty International ta ce akwai buƙatar shugabannin kafafen yaɗa labarai su ƙara himma wajen ringa shirya wa ma'aikatansu bita domin ƙara musu sani ta yadda za su ƙara samun gogewa a aikin. Daraktan ƙungiyar a ƙasar nan Isa Sunusi ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala baiwa wasu daga cikin ma'aikatan kafafen yaɗa labaran Kano da Kaduna da Katsina da kuma Borno bita ta kwanaki 2 kan aikinsu da suke yi da kuma yadda ayyukan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam yake da ya gudana a nan Kano. Abdulkadir Muhammad Tukuntawa daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanda wasu ƙananan yara 'yan makaranta suke fakewa da neman rage hanya su yi wa mutane sani. Tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Bari mu fara da ra'ayin Imran Musa Jahun. Yanzu rayuwar nan ta zamanto a bar tsoro, daga taimako sai a sa mutum a masifa, manyan babu gaskiya, yara babu gaskiya, sai dai Allah ya sa mu dace. Haka tana faruwa, duniya ta zama abun tsoro, shi yasa masu abin hawa suke tsoron rage wa yaran hanya, in ji Khalifa Yalo Kura. Salisu M Sunusi cewa yayi, Allah ya shirya mana zuri'a, Baba Suda wannan zamanin sai addu'a. A sha wannan ɗabi'a ba ta da kyau ko kaɗan, ɗalibai da fatan za ku daina, in ji Jidda Usman Ibrahim. Rabiu R Square cewa yi, Baba Suda kenan, gidan zakule-zakule. Maganar ka fa haka take, domin shi yasa rayuwa yanzu taimako yayi karanci, saboda gudun ka taimaka kai kuma a cuce ka. Wallahi wannan yana faruwa a yankinmu na garin Malam, ko makon da ya wuce ta faru, in ji Dahir Abdulaziz Umar. A gaskiya ya kamata masu taimakon rage hanya kar ku daina, amma ku adana wayar ku ko kuɗin ku kafin ku ɗau wani, saboda wannan ba ɗabi'ar kirki ba ce. A ra'ayin Umar Sukora Kura. To bari mu karkare da ra'ayin Maryam Ɗanliti, a inda ta ce ƙwarai kuwa hakan na faruwa, duk da dai wasu su suke ɓata wasu. Yana da kyau iyaye ku dinga jan hankalin yaranku, sannan ku yi ƙoƙarin ba su abin da zai wadace su daidai gwargwado. Allah ya shirya mana.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda wata matashiyar budurwa ta so ƙura wani saurayi a layin ƙarfin tuwo da ƙarfin ƙwanji, ta saka masa sharaɗin ɗaga wani ƙarfe mai haɗe da kankaran siminti mai nauyi da hannu ɗaya sau uku, kuma in dai ya ɗaga ɗin to ta yarda ɗaura musu aure mutanen gurin su shaida. Ai kuwa da yake jarumin maza ne sai ya ɗaga shi sau ɗaya, ya sake yunƙurawa ya koma na biyu, da ƙyar da maƙyarƙyata kamar zai kasa ana faɗin daure dai. Ai kuwa sai gashi ya ciko ukun cif nan take, abokai suka fara shewa ana ta murna shi kenan kawai a zo a ɗaura aure. Hakan kuma aka yi, aka siyo biskit da alewa aka shimfiɗa tabarmi a ƙofar gidansu amarya har da ƙarin ₦1,000 ya kawo ya ba ta sadaki ta kuma amince aka ɗaura.
Yaron nan ya ɗaga abun nan so ɗaya, ya ɗaga biyu, ya ɗaga uku. Yarinya aka ba ta 1,000 na ta karɓa sadakinta. Suka zo suka so biskit da alewa aka zauna aka ɗaura aure.
To wannan dai mahaifin ango ne wanda kuma ya ce tun a Litinin da aka yi abin suka yi ta samun fatawar cewa auren ya ɗauru, don haka suka yi shiri yau a Laraba za a sha biki a kai amarya ɗakinta ta tare. Kuma wani ikon Allahn sai ga gudunmawa tana ta fitowa ta ko'ina, ‘yan uwa da abokan arziki suka yi ta kawo gudunmawar abinci da suturu a bawa ango.
Eh, gaskiya ne, an kakkawo tallafi da dama.
Abokai. Kamar me da me aka samu?
An samu turaman atamfofi da shinkafa da an kakkawo duk na hidimar biki ne.
To wani ɗan unguwar dai abokin ango ya ce shi ma fa ya samu labarin ana ta kai gudunmawa, amma dai ai masa uzuri ba shi da shi ne shi ya sa bai bayar ba.
Gaskiya abin da zan ce, ban da abin da zan ba su, amma dai kawai dai tun da dai an tattambayi malamai sun ce ya ɗauru, sai dai gyara a cikin lamarin gaskiya.
To rana dai ba ta ƙarya aka ce sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, don kuwa yau Larabar ta zo ana shirin za a sha bikin a kai amaryar ɗakinta, sai wata sabuwar fatawar ta sake ɓullawai auren bai yiwu ba. Ita ma kuma uwar amarya aka yi zargin ta yi tutsu ta kumbura ta yi dam tana fushi tana ta ciccika tana batsewa, wai sadakin auren ‘yarta ta ne daga an ɗaga ƙarfe sai ₦1,000. Sannan kuma bugu da ƙari Hizba ta gayyace su duk su je a zauna gaba ɗaya, amma dai shi mahaifin ya ce idan ma da kuskure to kawai a gyara, tunda dai yana da abin yi auren ya tabbata.
To ya kamata kawai tun da Allah ya kawo wannan abun, to ya kamata kawai a nema masa auren yarinyar nan kawai. Ai auren ba eh.
To yanzu dai abin jira a gani shine mai zaman na Hizba zai haifar, amma dai da alama da gaske ne saurayin fa jarumi ne, don ko a yau da aka biyo wani ɓarawo a baburin a daidaita sau tun daga nisan duniya Ta bi ya gagara kamuwa, ƙarshe yana biyowa ta kan layinsu, sai kawai ya yi kukan kura ya rarime shi ya bi shi ya kama.
Ina cikin shago ne ina kallo suka so da ɗan sauro suna guje-guje ana barayi a tare a tare. To na fito na yi ƙoƙari na ɗauko itatuwa guda biyu na barayin aka kama su a badan layi su mun mika su hannun hukuma.
An ce an fara samun tallafi da gudunmawa.
Eh, gudunmawa an fara bayarwa, amma dai yau dai za a ji yadda ake ciki dai yau a yi zuwa dai za a gama yanke hukunci komai da komai.
To duk wani ƙoƙari da muka yi na jin ta ɓangaren amarya abin ya ci tira don mai gidansu ma baya nan kuma lambar waya ma bata samu ba. Amma dai yanzu gurin ɗaga ƙarfen ya fara samun ƙaruwa, matasa suna ta zuwa ɗaga ƙarfen ko su ma wataƙila su dace su samu tasu. Ko da dai wani ya ce sai dai kash, amma fa yanzu ‘yan matan sun daina zuwa gurin.
Ba wadda take zuwa, sai dai in hanya ce ta biyo da ita ta zo wuce. Ko ni ma dai da aka gaya min sai ya ce to bari in zo ko Allah ya sa in dace ni ma.
To shi ma dai Suda ya yi ƙoƙarin ya tozali da ‘yan matan ko da guda ɗaya ce don jin nasu ɓangaren, amma saboda babu su a gun sai hakan ba ta samu ba, ko da dai an faɗa wa Sudan akwai wata bazawara mai rawar jiki a kan al'amarin, wataƙila ko ita so take ta amfani damar ne ta samu miji ɗan saurayi sabo fil ba kwance irin ta ba, tun da dai su ‘yan matan sun janye jikinsu. Shi ya sa ma aka raka mari gida, amma sai aka yi ta ƙwanƙwasa ƙofa ba ta nan, ka ga damun ji ko hakan take ko kuwa a'a, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya leƙa mana shafin.
Abba Jason Indabo, da ra'ayinka za mu fara, kace da farko ina taya ango murna bisa wannan bajintar da ya nuna. Amma da Allah hukumar Hisba idan sun cika sharaɗan da ya dace a ce sun yi aure, to kawai a bar su da su yi auren su abin su. Hakan ai zai fi dacewa. Nani Khadijatu ta ce babbar magana, daga nan sai ta bushe da dariya. Ta ce gaskiya dai wannan matar an yi 'yar ayi a gayyace mu kawai. Abba Yunusa Kibiya shi ma dariya ya bushe da ita, ya ce ya nuna mata shi ɗin jarumi ne kuma gaskiya ya burge ni sosai. Duk da bai bayyana mana ko zai iya ɗaukar wannan al'amari idan ya tunkaro shi kai tsaye ba. Dahir ta Ubarkum ya ce ya zama dole mu yaba wa Hisba, domin kuwa ba dan su ba da tuni an banka ɗanyen aiki. Kuma ya kamata hukumar ta kirawo limamin da ya ɗaura aure domin ya faɗa masa dalilin da ya ɗaura wannan aure na ganganci da ƙuruciya. Inyas mai gida gyaran ya kace wannan lamarin dama ya fi kama da wasan kwaikwayo, kuma ya kamata Hisba ta yi duk mai yiwuwa ganin an ɗauki mataki, domin kuwa a aure ba abin wasa ba ne. Allah dai ya ba mu ikon kiyaye dokokinsa. Yayin da Abdulrahim Thalis ke cewa tab ikon Allah, kaji abin da ake yi shekaru 200 baya ya bayyana a zamaninmu, ai kawai Hizba ku bi su da addu'a. Yayin da Sabi Umar Ajin yake cewa da kyau, masha Allah, tabbas ta sa kaddarar kenan, Allah ba su zaman lafiya. Ke Nasarawa Sadiya take cewa ya kamata Hizba ta saka kwakwaran mataki ga duk wanda suke yin irin wannan, saboda akwai kuskure sosai a ciki. Allah dai shi samu dace. Ismail Tasiu Ahmad Otore ce to fa ka ji wata gidoga daga daga ƙarfe kawai sai batun aure, wannan fa shi ya kira da tsuntsu daga sama gasashe. Yayin da Ismail Tasiu Ahmad Otore yake cewa ya salam, inda ranka ka sha kallo, ba shakka su da ina bayan hukumar Hizba bisa dakatar da wannan aure. Yan uwa matasa, ya kamata mu gane cewa shi fa aure ba abun wasa ba ne, Allah dai ya sa mu dace. Magargajin ra'ayin Ɗahira Yusuf Magangara mana yake cewa ya kamata matasanmu na wannan zamani su fahimci cewa aure fa ba abun wasa ba ne, kuma yana da waɗansu wajibai da sharuɗa da suka zama dole a bi su kafin a aiwatar da su, saɓanin yadda baya bayan nan waɗansu matasan ke yi. Muna fatan Hisba za su yi aikin Allah kamar yadda suka yi domin tabbatar da ingancin wannan aure ko rashin sa. Wasu kenan daga cikin tarin ra'ayoyin masu sauraro da suka kaɗa ra'ayin nasa akan wannan maudu'i da ba su da ya buɗe a wannan rana. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla, an yaba da aikin mai dala, kuma gabanin shirin ya ɗora za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. To a nan kuma kotun majistirit mai lamba 35 ce ƙarƙashin mai shari'a Huda Haruna ta aike da wani matashi Abba Abdullahi da Wanau gidan gyaran hali sati ɗaya.
Sakamakon zargin yin kalamai na tsoratarwa ga shugaban ƙaramar hukumarsu ta Dawakin Tofa, Honorable Anas Ɗan Maliki, lamarin da shi kuma ya musa zargin, yana mai cewa ai shi Honorable ɗin nema ya fara nan naushinsa a fuska, hasali ma yana cikin mota yana tafiya kawai ya taka birki, ya sauko ya kukkutufe shi, har ma da wasu ‘yan koransa su ma suka taya shi. Saboda zargin ya yi kalaman su Honorable an ci taliya ta ƙarshe, ya ce da shi zaɓe idan ya sake zagayowa sai sun canja shi, shi ya sa ya fusata.
Sai na ce ma Dawakin Tofa sai mun canja. Daga wannan suka riƙe mota, ya fito ya riƙe ni, ciyaman ya kama duka na, kaga dai inda ya mun. Kan da ya mun shine na samu rahin lafiya a yanzu haka ba ni da lafiya, ciki na a yanzu haka yana murɗa min da kuma ƙirji na.
Yanzu kai ciyaman ɗin ne na local government da kansa ya sako da ke ka?
Ciyaman na local government da kansa, shi da wani Kabiru Tabulai yaron sa ne, direban sa ne yake jan sa a mota har da shi.
Kai ka ce 'yan siyasa ne kai, kuma yawanci 'yan siyasa sun saba gwagwarmayar a kai su gidan gyaran hali, duk a cikin gwagwarmaya ne.
Ni yanzu abin da ya ɗaga min hankali iyayena.
Yanzu misali da shi ciyaman zai nemi ka janye kalamanka, shi ma ya janye karar, za ka janye?
In dai ciyaman zai haka, na gode, wannan abin na riga na faɗa, na kuskure, laifina ne. Yanzu dai ba za mu canja ba, ana yi ta tayye ta tayye ta tayye, ya haƙuri kuma ya yi haƙuri ta tayye.
To in banda abin kaɗan koren siyasa ka kasa jure gwagwarmayar siyasar tun da wurwuri hakan nana gabanin a ci Talata da Laraba. Kaɗan daure ka jura zaman gidan ɗan kandan na ‘yan kwanakin mana, ai ka ƙara ɗaukaka. Ko kuwa dai zafin naushi da kutufan Honorable ɗin ne ya sa tun kafin a ci Talata da Laraba kake cewa ka janye. Ko da dai jakadan labarin Yusuf na Daba Ismail ma da ya tuntuɓi ciyaman ɗin sai ya ce ba haka zancen ma yake ba, wai aje a tambayi waɗanda suke wajen. Don haka kotun ma ta ce to a ran da za a dawo aje da shaidu, Allah ya kyauta amin. To har yanzu dai muna ƙaramar hukumar ta Dawakin Tofa, inda wani labari da zafi-zafinsa ya shigo mana yanzu daga kotun majistirit mai lamba 36 shi kuma, inda ‘yan sanda suka gurfanar da wata mata Khadija da zargin hallaka ɗan kishiyarta ta hanyar tsoma shi a ruwan zafi kamar tsoman Lifton, yanzu ya mutu babu shi. Kuma bayan an karanta mata tuhumar sai ta ce ba ta sani ta aikata. Don haka lauyan da yake kare ta ya roƙi kotun da ta ba su kwafin kundin binciken domin yin nazari don ɗaukar mataki na gaba. Kotun kuma ta amince ta kuma sanya ranar 5 ga watan gobe don a ƙara gabatar da Khadija. Kuma bayan fitowa daga kotun, jakadan Suda Yusuf na Daba Ismail ya zanta da mahaifiyar marigayin yaron.
Ta sa shi a ruwan zafi yana "Wayyo anti, wayyo anti, zaki kashe ni." Tana "In kashe ka mana." Na fita, aure na ya mutu a nan, ba na cikin gidan abin ya faru, kuma ba a wajen ta yake ba, yana wajen kakashi ne. Ta je har cikin gidan ta zo ta ɗauko shi, tana "Kar ki ɗauke shi, ni ba zan baki yaran nan ba tunda ni nake mai wanka. Kin ga mangariba yanzu ba za a yi mai wanka ba saboda zazzaɓi ne ma a jikin shi." Hukuma ta daure ta kwatar min yanci na, a bi min haƙƙina.
To wadda ake zargin dai ta ƙi cewa komai, ta gumɗe baki, an kuma tafi da ita gidan gyaran hali zuwa waccan rana, ala kyauta. Za mu je ga labarin wasu mata da su kuma ake zargin ‘yan bara sana'a ne a gadar ƙarƙashin ƙasa ta Kabuga. Har ma kuma aka yi zargin idan dare ya yi ma ana ɗaukansu a je a yi ‘yan abubuwa. Haka kansilan mazaɓar ta Kabuga Usman Abdullahi Garkuwa ya ce sun yi bincike sun gano.
Ni kafin mu fara wannan operation mun bincika, abun takaici sai ƙarfe 9n dare yayi zaka ga yadda ake ɗibar yaran nan mata da su wa'annan manyan mata ana tafiya wurare ana fasikanci da su. A binciken da muka yi akwai yan wurare ma kangwaye da ake fasikanci da su, wa iyazu billahi. Wannan shine dalilin da yasa muka tashi kai tsaye domin mu ga mun kawo ƙarshen wannan matsala.
To yau dai sun gamu da fushin mahukunta gaba ɗayansu su da ‘yan koransu, an gayyato Dakarun Hizba na ƙaramar hukumar Gwale sun kama duk waɗanda suka samu suna bara sana'a a wajen.
In ka duba cikin mota zaka ga cike take da ƙananan yara da mata manya da 'yan mata.
To wani dai ya shiga motar da kansa, amma an ce ya fito ba ta shi ake ba.
Eh, ni da kaina je na kai kaina, sai ogan sai ya ce mutu. Kaji abin da yasa ba da goyo nake zuwa ba. Ɗan wata ce yanzu haka tana tuni yola ma babu ma ba ta da lafiya, za a yi mata aiki.
To wani mai sana'a a wajen da ya ce ganewa ne kawai ba su yi ba, ai shi ne ma yake goya wa matan ƙananan ‘ya'yansu suna bara a titin.
Eh, wannan ba kanwarsa ba ce, ko gobe in ka zo nan za ka gani yar wata zai ɗauka a nan. Gobe kana zuwa titin za ka tarar da shi da wata ya goya, shi wannan aikinsa kenan. Kuma ko me za ka bashi ba zai sana'a ba wannan yaron, dan zuciyarsa ta riga ta mutu.
Kun jarraba bashi?
Ai an bashi ba so ɗaya ba so biyu ba.
To a nan gaba ma ji kowanne mataki hukumar ta Hizba ta ɗauka. Za kuma mu je ga fannin ƙuruciya tare da jakadiya Aisha Ibrahim Abdul.
A wannan makon fannin namu na ƙuruciya wanda ya saba ɗauko mai sauraro wasu daga cikin ƙuruciyar da mutum ya aikata a lokacin yana yarinta wanda kuma ba zai manta da shi ba. To a wannan makon mun samu damar zantawa da wata matashiya mai suna Husna Adam wacce ta yi mana bayanin yadda tata ƙuruciyar ta kasance.
Abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba shine na taɓa tsokanan wani mahaukaci ya min duka, to har yanzu idan na tuno abin nan yana bani dariya.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani matashin ko matashiya, dattijo ko dattijuwa, amma fa ta cikin fannin namu na ƙuruciya. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Adam Abubakar Indallahi ne ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.